Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa azim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a wani filin na sauraron ka ƙaru, wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak Muhammad Sani akan abin da ya shafi ɗabi'u, wato na burjai, ko bincike akan tafin hannu, ko fassarar mafarkai da ma sauransu, musamman abin da ya shafi auratayya, neman kuɗi ko arziki da makamanta wannan. A yau ma muna tare da Malam Mubarak a wannan fili. Malam, barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To masha Allahu. Kamar kowane lokaci muna cikin filin tambaya da amsa ne. Malam, tambayoyin da za mu kalla yau su ne kamar haka. Malam, akwai tambaya daga wani bawan Allah da yake cewa sunansa Muhammad Kabir a unguwar Magashi nan Kano. Yake cewa malam, menene ko kuma yaya yanayin jaririn da aka haife shi a sa'i na asubahi zai kasance, musamman ta fuskar rayuwar shi da yanda yake tasowa da arzikin shi har ga iyayen shi? Wassalamu alaikum. To malam, ka ji wannan tambaya daga wannan bawan Allah Muhammad Kabir daga nan Kano.
Na'am. To alhamdulillahi. To duk wanda Allah ya sa aka haifa a wannan sa'a da ya tambaya, gaskiya yana daga cikin mutanen da muke kiransu masu sa'an rayuwa. Eh, irinsu ne ka san za ka ji ana cewa kai wane, yanayin ɗaukakan wane fa kawai sa'an rayuwa ce da shi. Wani ka ga ba addu'a yake ba, ba wani abu yake ba, ba wani abu himma ne yake da shi na nema ba, sai ka ga komai yana zuwa mai a sauƙaƙe. Wani kuma ka ga shi ba ɗan kowa ba, shi ba komai ba, sai ka ga masu daraja su suke ƙoƙarin su yi jiki da shi saboda su samu cikan burinsa ko a siyasa ko a mulki.
su Mu'amalance shi.
Eh, su mu'amalance shi. To ka ga duk wanda aka haifa a wannan lokaci na asubahi, to lallai yakan kasance mai yawan arziki. Shi kuma arziki ka ga yana da yawa. Za ka same shi da yawan al'umma, yawan hanyoyi, yawan abubuwa dai da dama wanda suke wahalan samuwa na arziki, Allah yakan hore masa.
Shi sai su zo mai da sauƙi.
Sai su zo mai da sauƙi, kuma duk abin da ya kasa a gaba zai samu cikan buri a kai. Zai kuma samu wato girman daraja. Irinsu ne ake samun irin su shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisa, irin su manyan sarakuna da muke da su, manyan malamai sanannu, Attajirai, duk a irinsu ake samun wa'innan.
attajirai. A kowane aiki zaka ga wani ya ɗaukaka ko ya zama shugaba gagara badau.
Yawwa. To ana samu. Sannan kuma a lokacin ma da iyayensa suka samu juna biyu, aka mahaifiyarsa ta samu juna biyunsa, tun a lokacin su ma iyayensa suke samun buɗi. Za su ga suna ta samun alheri. Har a kai ga an haife shi ma buɗi za a yi ta samu, sai ka ce kai wane ya zo da goshi. Sai ka ga sunan taron sunansa ma daban ne. Akwai alheri sosai. Kuma iyayensa za su tara kaddarori.
Da yalwar arziki.
Da yalwar arziki. Kuma ko da ma ya girma ne, iyayensa sai sun huta da shi.
Abin zai ci gaba da bibiya.
Yawwa, eh, zai ci gaba da bibiya. Iyayensa salansa dai sai sun huta. Muddin Allah ya kai rayuwarsu. Tun da za su huta tun yana ƙarami, idan ma kuma ya girma sun riske shi a duniya, nan ma dai wata martaban ne. Sai ka ga mace ta haifi gwamna ko ta haifi wani babba, ka ga dai a 'ya'yanta dai gashi nan.
Wanda ya shura.
Yawwa, sai abin da take so za a yi, ta hakince kawai.
Ta zama babar wani shugaba.
Yawwa, to irin Yawwa, to wannan duk wanda aka haife shi da asubahi, to gaskiya ba ƙaramin baiwa ba ne.
ko attajiri.
Da alheri ga wanda a haifan su ma ga iyayen. Wannan shine. Kuma muna mai bashi shawara. Duk wanda a haifa a wannan lokaci, to kawai ya fara neman harkoki irin na, ko ya fara neman shugabanci, Ko ya sa ya mai da hankali ya ilimi, ya nema sabga da ta danganci ɗaukaka.
Na'am.
To da wuri zai samu duk abin da ake nema, ko kujera ne wani shi yana wahala, kai sai ka ga jama'a kawai shi suke so. Sai ka ga ba wai ka rasa ma wai dalilin da yasa jama'a su fi son sa. To saboda haka ita ɗaukakan ko da an ga ƙaddara haka, to kai ma in ka ga ka tambayi mahaifiyarka a da asuba a haife ni, a to mai da hankali kai ilimi.
Gaskiya ne. Idan mutum bai sani ba yanzu ma in ya saurari wannan bidiyo ya tambaya.
Yawwa, ka tambaya.
Gaskiya ne.
Kaga in ma ka saurari wannan bidiyo, ko da ka girma ko ka kai shekara nawa ne a duniya, kai ma ka tambayi iyayenka da yaushe a haife ka.
Na'am.
Sai ka ga to ya labarin da muka ba da game da wanda haifa, kai ma sai ka duba ka ɗora rayuwanka, ka tsaya ka nema ilimi. In sana'a ne ka tsaya ka nema, to Allah zai ɗaukaka ka.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To tambaya ta gaba, Malam ai duk shi ne ma ya turo tambayoyin suna kusantar juna, ya ce to wanda aka haife shi lokaci na hantsi kuma fa, wato lokaci na hantsi kamar shi ne lokacin walaha kenan ko? Na'am, to shi ma sai ya ce yaya rayuwar shi, a yanayinsa zai kasance kamar yadda wanda aka haifa lokacin asubahi.
Na'am. To shi kuma wanda aka haifa lokacin hantsi shi ya sha bamban.
To.
Eh, shi kuma ya sha bamban lokacin da ba lokacin da rana take fitowa zai yake nufi.
To.
Eh, ɗagowar rana.
Ɗagowar rana.
Eh, to kaga shi kuma yakan kasance gaskiya irin su ne zaka ga kamar ana cewa sai ga kamar ba su da sa'a rayuwa.
A rayuwa.
Ai ta wahala, wani ma sai ya kai shekara kusan 40 a duniya sannan yake samun mafita.
Hasbunallahu.
Kamar yadda ake kwatanta ƙaddarar masu burjin himlu, wasu daga ciki suna samun irin wannan rayuwa.
Na'am.
To shi ma yana samun irin wannan. In ba Allah ya taimake shi ba da ƙarfin addu'an iyaye dai da ƙarfin Yawwa.
Tasa addu'ar.
To duk iyayen da su tabbatar sun haifi ɗansa a wannan lokacin, to a miƙe masa da dafa'i, saboda jifa na saurin kama su. Sai ka ji an ce jifa, aljanu da sauransu, abubuwa da dama na matsala na iya riskansu.
To fa.
Sai a yi maza a samu ko da zoben burjinsu a musu.
Subhanallah. Na'am.
Da dai makamancin su, ko na tauraron su ko na kadimin su, a musu da wuri, kuma a nemi sa'idan aure a yi.
Na'am.
Sai kuma a nemi kasuwantar da ta dace a gwama don da wuri a tattarba abubuwan.
Na'am.
Abin to zai zo masa da sauƙi.
Wato farkon rayuwarsa ne yake samun ƙalubale.
Yawwa, yana fuskantar ƙalubale wanda in bai yi da gaske da addu'a ba, wani ma har ƙarshen rayuwa.
Malam, akwai buƙatar a maimaita wannan lokaci domin mutane da yawa ba su san hantsi ba. In an ce lokaci na hantsi shine kamar wane lokaci kenan?
Eh, to shi hantsi kamar shine daga ɗagowar rana.
Misali kamar lokaci, domin wannan an fi gane lokaci wasu mutane.
Na gane. To zai zama da kamar daga ƙarfe 6 haka na safe kenan.
Bayan an yi sallah asuba.
Yawwa, bayan asuba ne, irin kamar dai daga 6.
Na'am.
Ita ce rana ke ɓullowa ko?
Na'am.
Zuwa abin da ya 7, 8.
8. Na'am.
Kaga irin wannan lokutan su ne hantsi ai.
A wannan tsakani.
Yawwa, eh.
Gaskiya ne.
Lallai kam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah kuma ya biya buƙatu.
Amin, amin.
Masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu yi sallama da malam. Amma kafin mu yi sallama da malam, har kullum malam yana kawo muku zobunan ku na burji. Akwai mai hawa ɗaya, akwai mai aiki biyu da mai aiki uku. Mai aiki ɗayan nan ana amfani da shi wajen neman ɗaukaka da buɗi. Kazalika mai aiki biyu yana wannan aiki. Akwai kuma mai ismullahil azam, mai khadimi, wanda yakan taimaka wajen fasaha, yakan kawo ɗaukaka da buɗi ga masu sana'o'i na ɗaukaka da shura da sauransu. Zalika malam yana ba da taimako akan abin da ya shafi auratayya ko kuma kasuwanci ko kuma bayyana hanyoyin da za a je a nemi kuɗin ko kuma garuruwan da za a je a nemi arziki. Akwai wannan sabulu ne da ake amfani da shi domin abin da ya shafi summu ko kuma sihiri ko jifa da sauransu. Akwai na turaren shi wanda aikinsu yakan tafiya kafaɗa da kafaɗa. Wannan kafi ne da ake amfani da shi a gida ko ofis ko kuma gona ko wajen neman arziki domin neman kariya da tsari daga miyagu ko shaiɗanu. Akwai wannan magani komi da ruwanka, duk wanda ya amfani da shi zai dawo wa malam da izinin Allah.
Wanda yake son ya tuntuɓi malam zai iya kiran wa'annan lambobi da kuke gani, ko kuma ya ziyarce shi a wayannan shafukan sada zumunta. Idan ka bincika za ka samu malam, ko kuma a tattaki a zo wa malam gidan nan zawiyar Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya da ke Gobira Ɗan Dishi, Kano. Malam sai ya sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sani TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da.